Sojojin Najeriya sun hallaka ƙasurgumin ɗan bindiga kuma mai gidan Bello Turji da wasu jigajigan 'yan bindiga a jihar Zamfara. Za kuma ku ji cewa gwamnatin jihar Adamawa ta ɗage sabon zangon karatu saboda gargaɗin ambaliyar ruwa. Mutum 249 ne suka mutu yayin da 625,239 suka rasa matsugunansu a ambaliyar ruwa a Najeriya, a cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA. Za ku ji cewa ɗan Najeriya da aka yankewa hukuncin kisa a ƙasar Indonesia ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekaru a gidan yari. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Asabar 13 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal, hijirar fiye halitta da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Dakarun Najeriya sun hallaka wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga, wato Kacalla Buzu, a wani gagarumin farmaki da sojoji suka kai a jihar Zamfara. Buzu, wanda aka bayyana a matsayin ubangidan wani rikakken mai laifi da aka fi sani da Bello Turji. A cewar ƙwararre a fagen yaƙi da masu tada ƙayar baya, wato Zagazola Makama, Buzu ya fitar da wani faifan bidiyo yana kira ga Turji da sauran 'yan bindiga da su mayar da hankali wajen kai hare-hare kan sojoji maimakon farar hula da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan farmaki, wanda wato ya faru a ranar Alhamis, ya yi sanadin mutuwar 'yan bindiga da dama tare da ƙwace babura da tarin makamai daga hannunsu. An kuma lalata maɓuyar 'yan bindigar, lamarin da ya yi mummunar illa ga ayyukansu. A wani samame na daban a jihar Neja, jami'an tsaro sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama da suka kai hari ƙauyen Basa Kukoki da ke gundumar Allawa a ƙaramar hukumar Shiroro. Wannan farmakin dai ya haɗa da hare-haren da jiragen yaƙin sojin saman Najeriya suka kai, inda suka kashe 'yan bindiga aƙalla guda 28. An kai harin ta sama ne biyo bayan bayanan sirri da hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta bayar game da shirin kwanton ɓauna da masu tada ƙayar baya suka yi shirya yi. A cewar wani jami'in tsaro, 'yan ta'addan da suka tsere sun kashe akalla mutane uku daga cikin al'ummar yankin a yayin farmakin, amma babu wani jami'in tsaro da abin ya shafa. Jami'in ya ƙara da cewa an kashe 'yan ta'addan ne jim kaɗan bayan da sojojin sama suka yi musu ruwan bama-bamai. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a da ya wato yaɗa labarai na sojin saman Najeriya, wato Kabiru Ali, ya tabbatar da cewa an kai harin ne kan wasu wato miyagu da ke addabar al'ummar ƙaramar hukumar. Ya kuma bayyana cewa bayan samun buƙatar tallafin jiragen sama daga dakarun abokantaka da ke yankin, an kai farmakin ne ta sama inda aka kashe akalla 'yan bindiga guda 28. Idan kuma ka dawo wato Arewa maso gabashin Najeriya, za ku ji cewa gwamnatin jihar Adamawa ta sanar da ɗage wato fara sabon zangon karatu na tsawon makonni 2 sakamakon gargaɗin da hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NiMet, ta yi kan ambaliyar ruwa. Ma'ana dai zangon farko na shekarar wato makaranta ta 2024 zuwa 2025 yanzu zai fara ne ranar 30 ga watan Satumba maimakon ainihin kwanan watan da aka sanar. A cewar wata takarda da aka fitar a ranar 13 ga watan Satumba 2024, an umarci jami'an ilimi da suka haɗa da daraktocin shiyya da shugabanni da su yi la'akari da sabon canjin da aka yi. Bisan Fanuel, wato muƙaddashiyar sakataren hukumar kula da makarantun firamare, ta tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa, inda ta ce sanarwar ɗage ranar da za a sake dawowa makaranta tana da nasaba da bala'in ambaliyar ruwa da ake tsammani. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa a Najeriya, wato NEMA, ta ce mutum 259 ne suka mutu yayin da wasu sama da 625,000 suka rasa matsugunansu sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa a Najeriya a tsakanin watan Afrilu zuwa Satumba 2024. Kazalika hukumar ta ce mutane wato miliyan 1 ne da 48 wato ibtila'in ya shafa a jihohi 29 da ƙananan hukumomi 172 a faɗin ƙasar. Kamar yadda Darakta Janar ta NEMA, Hajiya Zubaida Umar, ta bayyana a cikin rahoton taron gaggawa na ƙasa, wato ECF, da aka gudanar Abuja a ranar Alhamis. Shugabar ta jajanta wa waɗanda lamarin ibtila'in ya shafa tare da su wato ba su tabbacin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin hukumar NEMA za ta ba da dukkan tallafin da ya kamata, kana ta jaddada buƙatar ɗaukar matakan da suka dace. A cewarta, makasudin kiran taron shine don a samu bayanai kan lamarin ambaliyar a ƙasar tare da baiwa masu ruwa da tsaki ayyukan da za su taka rawa a kai. Ta ce ana kan ƙoƙarin ganin an rage tasirin wahalhalun da yanayin ya haifar, duk da ko da cewa ba za a iya daƙile afkuwar ibtila'in ambaliyar wato gaba ɗaya ba.
To yanzu sai a gyara zama domin samun labarin wasanni, inda a yau aka fafata a gasar La Liga, wato ƙungiyar Betis ta samu Leganes ta mata ci 2-0, yayin da a can Jamus, wato Bundesliga, aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da kuma wato Hansham, inda suka tashi 4-2. Ita wannan Dortmund din ita ce ta lashe wato wannan wasa da aka yi. Idan aka kuma Ligue 1 kwa Saint Etienne ta samu Lille ta mata ci ɗaya mai ban haushi. Yayin da a can wato Saudi Professional League aka fafata tsakanin Al-Taawoun da Al Khalij, inda Al-Taawoun ɗin ta samu Al Khalij mata ci 2 da wato da nema, yayin da Damac da Al Hudud suka tashi 3-1. Al Nasr kuwa da Al Ahli suka tashi kunnen doki. A wani labarin kuwa za ku ji yadda ɗan wasan Portugal kuma tsohon ɗan wasan Real Madrid da Juventus da Manchester United ya wato karya tarihin samun mabiya a social media, inda a yanzu ya kai mabiya sama da biliyan 1 a shafukansa na social media da yake da su, inda za ku ji cewa a Instagram Ronaldo ya tara mabiya miliyan 639, yayin da a Facebook yake da mabiya miliyan 170. A Twitter kuwa, wanda ta zama X yanzu, yake da mabiya guda 113,000, yayin da a YouTube, inda nan ne ya buɗe shafi na kwanan nan, yake da mabiya miliyan 60. Wannan shi ya kawo jimilla yake da mabiya guda biliyan 1 a social media. To zuwa yanzu dai ba a taɓa ganin tara irin wannan mabiya masu wannan adadi a social media ko kuma wani ɗan ƙwallo ya tara irin waɗannan ba. To ko kuna ganin akwai wani mai iya yin hakan a nan gaba? To ku rubuta mana magani. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun. Kun ji cewa sojojin Najeriya sun hallaka Maigidan Turji da wasu jigajigan 'yan bindiga a jihar Zamfara, yayin da gwamnatin jihar Adamawa ta ɗage sabon zangon karatu saboda gargaɗin ambaliyar ruwa. Kun kuma ji cewa mutum 259 ne suka mutu yayin da sama da 625 suka rasa matsugunansu a ambaliyar ruwa a Najeriya, a cewar hukumar NEMA, wato hukumar ba da agajin gaggawa. A can ƙasar Indonesia kuwa ku cewa ɗan Najeriya da aka yanke wa hukuncin kisa ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekaru a gidan yari. To da nan muke ce muku ma'assalam.